الإسلام ما استطعت وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وإليه أنيب. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله za mu ci gaba da karatun tafsirin Alkur'ani mai girma daga karatunmu na jiya, a inda muka tsaya a cikin Suratul Baqara. A jiya mun tsaya inda Allah Maɗaukakin Sarki yake gaya muna ainihin wato halin Yahudawa na canza ni'imar da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya yi masu ta hanyar ainihin wato Na'am. Allah Subhanahu wa Ta'ala ya yi mana bayanin irin yadda Yahudawa suka canza ni'imar da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya musu, maimakon godiya sai zan cewa sun kafirce mashi. Wato Allah Maɗaukakin Sarki ya ce mana: "Sal bani Isra'ila kam atainahum min ayatin bayyinat wa man yubaddil ni'matallahi min ba'di ma ja'athu fa inna Allaha shadidul iqab." Wanda yake tsoratarwa ce mai girma daga ainihin wato masu ainihin wato imani da kada su canza abin da Allah ya saukar musu daga littafin Alkur'ani zuwa ga wata buƙata daban ta son ransu ko kuma ta son ran waɗansunsu. To a nan muka tsaya, insha Allah za mu ci gaba. Allah Subhanahu wa Ta'ala ce: "Zuyyina lillazina kafaru hayatud dunya."
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. زين للذين كفروا الحياة الدنيا ويسخرون من الذين آمنوا والذين اتقوا فوقهم يوم القيامة والله يرزق من يشاء بغير حساب.
A cikin wannan aya, Allah Maɗaukakin Sarki yana nuna muna ƙawace-ƙawacen duniya abubuwa ne waɗanda yake ya kamata ga duk mai imani ya yi hattara da su. Wato abin da a ƙawar duniya duk bai wuce auka ma haram ba, ba sanya riga mai kyau shi a son ƙawar duniya ba, ba cin abinci mai daɗi shi a son ƙawar duniya ba, ba yin abun hawa mai kyau ko gida mai kyau shi a son ƙawar duniya ba. Abin da a son ƙawar duniya wato shine mutum ya zamana babu ruwa ne ta inda arziki ne zai zo mashi, wato bai damu da inda dukiya za ta zo mai ba, ta hanyar halas ko ta hanyar haram. Ko da ya san ta haram ce, babu ruwa ne, shi dai inda ya samu ya biya buƙata ta, to alhamdulillah. To irin wannan shi a ƙawar duniya wadda Allah Ta'ala ya ƙawata ma kafirai. Don haka kenan ku masu imani, kada ku bari wannan abu ya zo ya shiga cikin rayuwarku. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, zuyyina, an ƙawata, hayatud duniya, rayuwar duniya, lillazina kafaru, ga kafirai. Ai hasunat fi a'yunihim, an ƙawata ta ga idanuwansu, wa ushribat fi qulubihim, an cuɗanya zukatan kafirai da son rayuwar duniya. Wato ko da yaushe abin da suke so su ji daɗi na rayuwa ta kowace huska, wato ta hanyar abin da Allah ya halasta da abin da Allah ya haramta, babu ruwansu. Ai fa ahabbuha, sai sun kaso rayuwar duniya, wa a'radu an gairaha, sai suka kau da kai daga waninta, ita ce ranar rayuwar lahira.
Wato ba su damu da ranar lahira ba. Abin nan wal muzayyinu huwa Allah alal haqiqa, mai ƙawata wannan wanda ya ƙawata masu son rayuwar nan ta duniya shine Allah bisa ga haƙiƙa. Wato irin wannan, don shi wannan zuyina ya zo ne da sigar bina'i lil majahuli wa shaytanu alal mujazi, ko kuma shaidan ne ya ƙawata musu rayuwar nan ta duniya bisa ga ainihin wato mujazi, ba bisa ga haƙiƙa ba. Wa yaskharuna, da an ka ƙawata mu kafirai son rayuwar duniya sai sun kazan suna yin izgili min allazina amanu, ga waɗanda sun kai imani, man la hazza lahum fiha li faqrihim, ga waɗanda suka ganin kawai ba a ba su rabon komi ba nan duniya saboda Allah ya yi wasu talakawa, to sai suna yi masu izgili. Su ko an ba su mulki, an ba su dukiya, an ba su komi na rayuwa wanda suka so, suna jin daɗi, suna morewa da sun ka ga dama. To sai suna yi ma muminai masu imani waɗanda Allah ya jarabta da talauci su ne masu izgili. Ka Ammaru, kama Ammaru wa Bilal wa Suhaib, ai yastahzi'una bihim, su ne masu izgili ala rafadihim duniya, bisa ga cewa su waɗannan mutane sun yi watsi da duniya, wato sun zama masu kyama ga duniya, jin daɗin duniya bai sha musu kai ba. Wa yata'aluna alaihim bil mal, su kafirai suna gwada ma waɗanga muminai ɗaukaka da jin kai saboda dukiyar da Allah ya ba su. Allah ya ce to wallazina taqaw fawqahum yawmal qiyamah, to su waɗannan masu tsoron Allah waɗanda Allah ya samu gudun duniya ba su damu da ita ba, to za su zama birbishin waɗancan kafurai ranar alkiyama. Ma'ana waɗanda sun ka guji duniya, saboda ta hanyar son duniya za ka ga duk abubuwan da aka yi na ƙoƙarin jin daɗi ta hanyar haram, to ta hanyar son duniya ake aiwatar da su. In ka ga ana karɓar cin hanci ko ana gadara da dukiyar ƙasa don Allah ya ba mutum shugabanci, to ba komi ba ne ainihin wato in banda wato son ƙawar duniya. Haka ma wajen kasuwanci, haka nan wajen mu'amala, haka wajen bashi. Duk inda ka ga mutum in ya ci bashi bai son biya, ko kuma hanzari ya kai duk inda ya ji ana ba da bashi ya ta ya ɗauka. To duk in ka bincika son ƙawar duniya ka sa suna aikata irin haka nan. To kuma sanadiyya haka sai ya zama suna izgili ga masu imani waɗanda sun ka kama kansu, ba su damu da irin wannan mu'amala ba, sai su ne musu izgili. Amma ba su sani ba yana yiwa gobe kiyama su masu imanin nan su ne saman su, li'annahum fi jannatin aliya, domin za su kasance a cikin aljanna maɗaukakiya. Wahum finnari, su kuma kafurai waɗanda an ka ƙawata ma duniya masu izgili ga masu imani, su ko za su zama cikin wuta, wuta hawiya. Wallahu yarzuqu man yasha'u, kuma Allah shi ke azurta wanda ya so fiddarai ne a cikin gidajen guda biyu, wato gidan duniya ko lahira. Duk dubarar ka ba ta sa kai arziki, kai ta ƙoƙarin lalabo haram ɗin, kai ta ƙoƙarin lalabo ta, kai ta ƙoƙarin ciyo ta ko ta kowace fuska, ba ita za ta sa kai arziki ba, ba ka yin arziki. In uwa musulmi, ba ta sa kai arziki. Don haka ka yi ƙoƙari ka tsaya ga halas. Bigair hisab, Allah shi ke azarta wanda ya so ba tare da hisabi ba, ai bigari taqdirin, ba tare da ainihin wato ƙaddartawa cewa an bashi kaza an bashi kaza ba. In Allah ta'ala ya so sai ya baka arzikin da ko kai baka san adadin shi ba, balle wani ya ce kaza a gare ka, ko kai sai dai ka kaddarta ka waɗi. Fa yuwasi'u fi dunya istidrajan taratan, wani lokaci idan Allah ya ba mutum arziki, ya ba shi dukiya mai yawa a nan duniya, ba dalili ba ne na cewa Allah yana son shi, sai dai a ba shi ita saboda istidraji. Wato kamar idan ka saura ragon layya ko kuma an ka haihuwa ma shi cikin garken ka, za ka ware shi gehe, kai ta ba shi abinci na musamman, ko da yaushe kana kulawa da shi da magunguna da abintayye masu kyau don mi, don ya ƙiba. To kaga su ko waɗancan sauran bisashe da ka ƙyale, Suna ji suna kallo za a kamo shi ran sallah a yanki. Ina fata an gane. To haka wani don an bashi arziki, an bashi dukiya, ba yana nuhin don Allah yana so ne ne mai ba, sai dai an yi mai talala ne har da Allah ya tashi kama shi da azaba ta. Abin nan wabtila'an ukhra, wani lokaci kuma Allah ya yalwata mu wani, ya bashi duniya, ya bashi wadata, ya bashi arziki, shi kuma don jarabawa. Wala allahu yurzaqul mashuruna, kuma mai yiwa Allah ta'ala ya azurta waɗanda da aka wa izgili, waɗanda aka ganin ba su da komi, amma sun riƙe Allah, sun yi imani, ba su damu da duniya ba. Yana yiwa Allah subhanahu wata'ala ya masu arziki. Mulku amwali sakhirina, Allah ya mallaka masu dukiyoyin masu yi masu izgili. In Allah ya ga dama sai ya haka nan, kaman yadda ya ma bani Isra'ila da mutanen Fir'auna. Izgilin da mutanen Fir'auna kai ma bani Isra'ila, sun mayar da su bayi, suna gallaza masu, suna kashe 'ya'yansu maza, suna bautar da 'ya'yansu mata. Sai aka waye gari Allah subhanahu wa ta'ala ya halakar da Fir'auna da duk jama'a tai, benayensu da gidajensu da abin da duk sun ka mallaka, sai Allah ya gadan ma bani Isra'ila su, sai suka dawo suka zanna, suka kwashi a haha malam hankali kwance. Waɗancan masu yi masu izgilin, Fir'auna da jama'a ta yi, Allah ya halakar da su. To yan Allah ta'ala ya so sai ya haka nan. Sannan wari ƙabahum, ko kuma ya mallaka masu wayoyinsu, su zama sun zo sun zama bayansu, sun koma ƙarƙashin sai da sun ka ga dama. Mulkin Kisra da ya ɗagawa ya girman kai, lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya aika mai takarda yana kira ne da ya musulunta, saboda jin kai da izza sai kece takardar manzon Allah ya jewa ta wuta. Aka zo aka gaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya ce to ya ko kece mulki ne, shikenan. Kuma sai aka waye gari duk abin da ya mallaka na mulki ya koma ƙarƙashin musulmi, duk musulmi sun mallake shi. To kaga don haka masu izgili ga bayin Allah, ga muminai na ƙwarai, su yi hattara. Yana yi wa Allah ta'ala ya ɗauki abin da duk sun ka mallaka na mulkin nan da dukiyar nan ya bayar da su zuwa ga masu imani. Ƙala Abdurrahman As-Sa'alabi, Abdurrahman As-Sa'alabi ya ce fil jawahir, fi Jawahir al-Hisan, a cikin wani littafi nashi na tafsiri mai suna Jawahir al-Hisan, ya ce fa in tashawwaqat nafsuka ayyuhal akh, ya ce ya kai dan uwa musulmi, idan zuciyarka na kwaɗayi ila hazihil fawqiyya, bisa ga wannan ɗaukaka da Allah ya ce ainihin wato wallazina taqaw fawqahum yawmal qiyama. To in kana son ka zama cikin masu imani waɗanda Allah ya ɗaukaka akan kafurai ranar alƙiyama, ya ce wa nailu hazihi daraja, kuma in kana cikin masu kwaɗayin samun waccan daraja da Allah al'uliya maɗaukakiya wadda ya tanadan ma waɗanda sun kai imani, ya ce farfad duniyaka addaniya, to ka yadda duniya wadda take ƙasƙantatta ce. Duniya ƙasƙantatta ce, duk cikin halittun Allah babu abin da aka ƙasƙantacce kamar duniya. Ta yi komi zama koma baya, amma kuma kaga akan ta wasu ka halaka sai su sayar da lahira su saboda ita, alhali ko ta yi komi zama ƙasƙantatta cikin halittun Allah. Babu ‘yar baya cikin halittun Allah irin duniya. Ina fata an gane. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce law kanatid duniya ta'adilu inda Allahi janahi ba'udatin ma suqiyal kafiru shurbati ma'in. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce da a ce darajar duniya a wurin Allah ta kai darajar hihiken sauro, ba hikahikan sauro ba, hihike guda na sauro, da duniya ta kai darajar haka nan a wurin Allah, to da wanda bai yi imani da shi ba, ba zai samu ruwan da zai sha ba. Amma saboda bata kai darajar hihiken sauro ba, sai kaga kafiri duk abin da aka so a mallaka na duniya ya mallaka.
Ga dukiya bai san iyaka ba. Yanzu za a lissafa ma wanda ya kowa kuɗi duk duniya, za ka isko bai yi imani da Allah ba, kahiri ne tuburan, amma an ɗauki dukiya an bashi saboda ba komi ba ce. Ina fata an lura. Wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana taya da sahabbai ne, sai a wani wuri jijji hakan ga sai isko an yadda ɗan akuya sabuwar haihuwa ya mutu, an kawo shi jijji an yadda. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce masahabbai ne waɗanda yake tare da su, ko akwai mai son wanga ɗan akuya al'asak mai ‘yan kunnuwa ƙanana, akwai mai so cikin ku? Suka ce, ya Rasulullah, mi za mu yi da shi? Ai ko su masu shi don ba abin da za su yi da shi sun ka kawo shi nan sun ka mi za mu yi da shi wanga abu ya Rasulullah? Sai ce, to wallahi duniya ta yi zama walaƙantatta wurin Allah bisa ga wanga ɗan akuyan daga masu shi. Kun ga sun yadda shi ba su so ko ba su ƙauna komi da shi. Saboda mi? Saboda bai da wata kima, bai da wata daraja. Bayan dai ga ya ɗan jariri, bayan kuma sannan ga ya da ‘yan kunnuwa ƙanana, wato ko sayan bisa kattai kasai mai ‘yan ƙananan kunnuwa, to sai a ga cewa kawai baka san abin da haka yi ba, don da wuya ta girma ta baka cikar dabba irin wanda aka so. An yi son a sai balami ko uda mai manyan kunnuwan nan, wanda yake in ka zo ka turka shi to zaka ga ka samu cikakkar dabba, ba ka sayan mai yan ƙananan kunnuwa. To balle ɗan akuya ɗan jariri mai yan ƙananan kunnuwa kuma ya mutu musai, to mi za a yi da shi? To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masu, wallahi duniya ta yi zama walakantatta a wurin Allah bisa ga wanga ɗan akuya daga masu shi. Don haka wannan malami yake cewa ku kakkaɓar da duniya wadda take walakantatta. Ya ce duk mai son ya samu waccan ɗaukaka da Allah ya tanadi gobe ƙiyama ga masu imani, wa zahad fiha bil kulliya, ka yi gudu, ka gudu duniya ga baki ɗayanta, litaslima min kulli afatin, don ka tsira daga kowane irin aibi. Matuƙar ka samu rayuwar ka son duniya, to ba mamaki fa aibo ba su ta shigo ka. Kana iya yaudara wajen mu'amala, kana iya cutar abokan hulɗa. Shi yasa wani malami da ɗalibai ne sun kace mashi, akaramakallahu, a rubuta mana littafi kan zuhudu, kan gudun duniya. Sai ce, a to ai na riga na rubuta littafi kan kasuwanci da sana'a, ku te ku karanta shi. Ma'ana ta wajen kasuwanci da sana'a da mu'amala ta mutane, a nan wurin ne mutum zai zama mai gudun duniya ko kuma mai sonta. In ka zama mai gudun duniya, to zai zama na cewa ba za ka yi yaudara ba a cikin mu'amalarka, ba za ka ci amana ba a cikin kasuwancinka, ba za ka ci haƙƙin wani ba. Amma in kana son duniya, to a cikin kasuwancinka da mu'amalarka da mutane, to nan ne za ka rinƙa yin ƙari wajen tayi, ba a taya ba ka ce an taya kaza, an taya kaza, ka ƙara gaida an ka taya, a ƙulla alƙawali da kai ka saɓa, a duk dai wata hulɗa wadda za ka yi, a saye ka sallama, wani ya zo ya ƙara kuɗi ka sayan mai, wancan wanda ya saye in ya zo ya yi magana ka ce to ai ban ganka ba, yasa na riga na sayan, na riga na sayan ma wani, ga kuɗinka, har ya biya ka fa. Ka sayan mai 1000, sai ga wani ya zo dubu na biyu ga hannu yana biɗa wannan abun, sai ka ansa ka sayan mai. Shi wancan da ya baka dubu ne guda, in ya zo zai ka ce mai to ai ka daɗe baka zo ba, don haka ni dai na gaji da ajiya, na sayar, ga kuɗinka. Ina fata an gane. To don mi ka kawo wannan rashin gudun duniya shi ka kawo irin waɗannan. To ya ce ku zama masu gudu ga duniya baki ɗayanta, litaslima min kulli afatin, don ka tsira daga dukkan aibi, wa baliyatin, da dukkan musiba. Ya ce wa qatadi fi zalika bi khairil bariya, ka yi kwaikwayo a cikin gudun duniya da fiyayyen talikai, shine Annabi sallallahu alaihi wasallam. Qala Iyad, alƙali Iyad ya faɗa fi shafa'ihi, a cikin littafin shi na Ashifa, ya ce fanzur rahimakallah, ya ce ya kai ɗan uwa musulmi, ka diba ka gani, Allah ya maka rahama, ka te kai nazari fi siratin nabina Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, a cikin tarihin rayuwar annabin mu mai tsira da amincin Allah, wa khulquhu, ka te kai nazari ya ɗabi'un Annabi sallallahu alaihi wasallama suke, Fil mali, ga abin da ya shahi mu'amala ta dukiya. Ka te ka kalli wannan abun, kai nazarin shi. Yace tajiduhu, zaka same shi, qad utiya khaza'inul ard, an ba shi dukkan taskokin ƙasa, dukkan taskokin ƙasa. An roƙe shi, an ba shi shawarar cewa in yana son a mayan mai da ainihin wato dutsen Uhudu zinari a bashi, za a iya. Ya ce baya buƙata. Sannan wajibiyat ilaihil akhmas, sannan an ba manzon Allah humusosa, duk an ka ta yaƙi an ka samo ganima za a ba shi humusi. An gane ko? Wa alamu anna ma ganimtum min shay'in fa anna lillahi khumsuhu walir rasuli walizil qurba wal yatama wal masakin wa ibn sabil. Ku sani cewa duk abin da kun ka samo ganima ta wurin yaƙi, Allah shi adda humusi, wato za a kasa kashi 5 a ba Allah da manzon shi. A cikin manzon Allah zai ci da shi da iyalan shi, a yi hidima ta marayu da miskinai da talakawa waɗanda ba su tafi yaƙi ba, a ciki za a ɗiba a basu. To duk inda an ka ta yaƙi an ka ciyo ganima, za a ware humusi a bayar ga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wa hadatu jama'atun minal muluk, sannan sarakuna na duniya sun aiko mai da kyaututtuka kala-kala, amma famasta asara bi shay'in min zalika, duk waɗanga abubuwa ba su yi tasiri ba ga rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ya ji cewa shi daɗi ya son ya ji cewa shi daɗi ya kaji, sai ya sa riguna irin na sarakuna, sai ya hau abin hawa na manyan mutane, sai ya ci abinci nami nami nami, duk wannan Annabi sallallahu alaihi wasallama bai dame shi ba. Don haka ma wata rana an ka ce wasu daga cikin mata ne, su Aisha da Hafsa, sun zo sun tambaye shi, sun kace mai, ya Rasulallah, sauran matan mutane suna jin daɗi, su ci abinci mai kyau, su sa sutura mai kyau, su yi ƙawa da zinari da azurfa da alhariri da kowace irin sutura, kuma kai in ka ce Allah ya ma haka ba wani abu bane, Allah zai baka. Don haka mu gaskiya muna son mu ma mu ji daɗi, mu ci abinci isasshe, mu sa sutura ta isa, yadda sauran matan masu kuɗi ka gadara, mu ma mu yi haka nan mana, ai muna haka nan. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce to Allah ya bani zaɓi tsakanina da ku, wanga abin da kun ka zo da shi ni ba ɗabi'ata ba ce, kuma bai yiwa in zanna da macen da adda wannan ɗabi'a. Don haka in kuna so ku zo, duk abin da kuka so zan ba ku, komi kuka so. In kuna so in cika muku ɗakuna da zinari, duk ku zo in ba ku. Komi kuka so na isa na jin daɗi, duk ku zo in ba ku. Amma hau da duk ba to magana aure na da ita ya ƙare, sai ku ku yi shawara. Kowa ta ta tambayi babanta. Hafsa ta ce, Aisha, to yanzu ke ina kina ganin wagga magana kina iya zuwa ki gaya ma Abubakar ita? Ta ce, wa ni? Sai dai koke. Ta ce, a'a, Umar, in ce mashi haka, in ce mai ya zaɓan min, ko in ce na zaɓi Annabi ya bani jin daɗi ainihin wato kuma ya rabu da ni, ke kina ganin wagga magana na yiwa gare mu? Suka yanke shawara, suka dawo suka ce ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, mu dai mun zaɓi Allah da manzon shi, wannan magana a aje ta. An fahimta ko? Sun ka ce wannan magana a batta. An fahimta ko? Allah ta'ala ya ce in kuna so shikenan, fata'alaina umatti'ukunna wa usarrihukunna sarahan jamila, ku taho in ba ku duk jin daɗin da kuka so, amma kuma in sawwaka muku. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba haka nan ainihin rayuwa ce take ba. Shi yasa shi Alqadi Iyad ya ce ainihin wato an ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallama waɗannan ni'imomi, amma ba su yi tasiri gare shi ba. Wala amsaka dirhaman minhu, duk abin da ya zo ma Annabi bai aje ko dirhami guda ba, bal sarafahu musarafatan, ya juyar da shi majuya tai, wa agana bihi gairahu, ya ɗauka ya ba wasu sun wadata, wa qawabihil muslimina, kuma ya ƙarfafa musulmi daga arzikin da ya samu, dukiyar da ya samu sai dai ya rabar da ita. Wa mata sallallahu alaihi wa sallama, manzon Allah ko da ya rasu, wa dir'uhu, sulke nai ko ka ce bargo nai, marhunan fi nafaqati iyalihi, Ya bayar da shi jingina, ya anso wasu 'yan tiyoyi na abinci don ya ba iyalan shi. Ya bayar da bargo ne jingina don ya samu abin da zai ci ya ba iyalan shi. Waqtasara min nafaqatihi wa malbisihi ala ma tad'uhu. Manzon Allah sallallahu alaihi sallama yana ya takaita abin da duk ya samu daga abinci ne da tufahi ne, alama tad'uhu daruratahu, bisa ga abin da lura tai take da buƙata gare shi. Wa zahada fi ma siwahu, wanda kuma ba wannan ba manzon Allah ya rabu da shi. Ina fata an gane. Duk wannan abin da malam nasa ya kawo wanga bayani saboda waccan magana na cewa zuyyina lillazina kafarul hayatud duniya, kafurai su an ka ƙawata mu son rayuwar duniya. Don haka bai kamata musulmi ya yi kwaikwayo da su ba. Wanda ya kamata mu yi kwaikwayo da shi shine manzon Allah. Shi mun ji shi ko baya da buƙatar kawar rayuwar duniya. Sannan ya ce wallazina taqaw fawqahum yawmal qiyama, waɗanda sun kaji tsoron Allah a nan duniya, Allah zai ɗaukaka darajar su da birbishin kafurai gobe kiyama. Za a sa su aljanna, su ko kafurai suna cikin wuta. To shine shi wannan malami ya ce to duk wanda ka son ya samu wannan fauƙiyya, ya samu wannan ɗaukaka da Allah ya ce wallazina taqaw fawqahum yawmal qiyamati, to ya zama mai gudun duniya. Kamar yadda na hudi da farko, gudun duniya shine ƙoƙarin tsayawa ga halas. Babu wani zuhudu a duniya wanda ya kai ga ka tsaya halas. Kada ka ci haram, ba haram ba ma, hatta da shubha, to kai ƙoƙari ka batta. Wato duk wani abun da baka san haƙiƙanin matsayi ne ba, halas ne ko haram, to ka bar shi, balle abun da ka san haram ne. To in ka yi haka ka zama zahid, ka zama mai gudun duniya. Ta hanyar halas ɗin nan kuma in ka tsaya gare ta, ba dole ba duk wanda ya tsaya ga halas ya zama talaka. Kana iya tsayawa ga halas kuma ka yi arziki, ka tara dukiyar da sai an yi mamakinta, sai an yi mamakinta ta hanyar halas. Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akwai waɗanda ko da sun karasu ba wai miliyoniyoyi ba, biloniyas ne, kuma duk ta hanyar halas sun ka tara su. Don haka ka tsaya ga halas, ka nisanci haram, ka nisanci shubha, sai ka zama zahid, sai ka zama mai zuhudu, ka zama mai gudun duniya. Ina fata an gane. Ba abin da mutane sun ka ɗauka cewa abin da az-zuhudu shine kada ka ci mai daɗi ba, kada ka sa riga mai kyau, kada ka kwanta wurin kwanci mai kyau ba, shi aka ce ma zuhudu. A'a, wannan ba shine zuhudu ba. Yana yawa duk kana yin wannan amma kuma kana cin haram. Ina fata an gane. Ga ka kana yin wannan amma kuma kana cin haram, ko kuma wasu su su ciwo haram ɗin su zo su isko su laƙa ma. In ji abin da Bahaushe ka cewa, to tsuntsu ya ciwo danƙo ya zo ya liƙa ma ɗan uwa ne. Kai kana nan kana kallon wani zahidi ne mai gudun duniya, amma kuma maɓannata sun ciwo abinci mai ƙazanta sun kwaso sun kawo ma, kuma ka ansa kana murna, alhali kana fama da ragga, kana ta wahala. To wannan ba shine zuhudu. Abinda az-zuhudu shine tsayawa ga halas. Duk wanda ya tsaya ga halas to ya tsaya ga zuhudu. Ina fata an lura. Allah subhanahu wata'ala ya ce kanan nasu.
كان الناس أمة واحدة فبعث الله النبيين مبشرين ومنذرين وأنزل معهم الكتاب بالحق ليحكم بين الناس فيما اختلفوا فيه وما اختلف فيه إلا الذين أوتوه من بعد ما جاءتهم البينات بغيا بينهم فهدى الله الذين آمنوا لما اختلفوا فيه من الحق بإذنه والله يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم.
Na'am, Allah maɗaukakin sarki ya ce kanan nasu ummatan wahidatan, mutane sun kasance asalinsu al'umma guda ce, muttafiqina alal haqq, suna bisa ga daidaituwa akan gaskiya, fi ma baina Adamu Idris, a tsakanin annabi Adam zuwa annabi Idris. Wato mutane ba su san komi ba lokacin, ba su san shirka ba, ba abin da an ka sani in ba tauhidi ba, ba a san wata shirka ba wannan tsakankanin. Au Nuhin, ko kuma tsakanin Annabi Adamu zuwa annabi Nuhu, duk wannan lokaci mutane bisa ga abu guda suke na tauhidi, ba su san kowa ba in ba Allah ba, ba su san abin bauta ba in ba Allah ba, ba su taɓa sanin ana iya bauta ma wata halitta ba daga cikin halittun Allah. An fahimta ko? Au ba da tufan, wato kenan daga annabi Adam zuwa annabi Nuhu mutane suna bisa ga addini guda na tauhidi. To a lokacin annabi Nuhu, to daga lokacin an ka fara shirka, daga lokacin an ka fara shirka. Ko da annabi Nuhu ya zo, mutane suna bisa ga tauhidi, amma da yake ya yi tsawon zamani, to sai al'amura sun ka fara canzawa, sai shirka ta shiga. Kamar yadda an kai bayanin cewa an yi wasu bayan Allah a wancan tsakanin, wato tsakanin Annabi Adamu zuwa annabi Idris, an yi wasu mutane bayan Allah waɗanda ainihin wato suke na ƙwarai ne, ga su da imani, ga su da bin Allah, ga su da ibada, ga su da alkhairai. Duk wani abu na kirki da kake so ka gani ga mutum to suna da shi. Ina fata an lura. To mutanen kamar mutum biyan ne haka, to sai guda ya rasu. Da guda ya rasu sai shaidan ya ce ma jama'a te, to kun ga yanzu tun da wani ya rasu bai kamata a manta da shi ba nan take, ku bari a yi maku gunki ne, a yi maku mutum mutumi ne a aje ga magangama hanya, wanda duk ya zo ya gane sai ya rinka gani ne, sai a rinka tunawa. An ka ce ito lalle ku, sai Iblis ya yi masu, an ka zo an ka aje. Guda ya mutu, shi ma an kai haka nan, na uku ya mutu, na huɗu ya mutu, har na biyar. Duk an Iblis ya samo masu gumaka na sura waɗannan mutane, an ka zo an ka aji. Jama'a suna gani suna ɗebe kewa. Wannan jil ɗin, wato wannan zangon, wannan tsarin, waɗanda sun ka san ƙadiyar sai sun ka rasu, sun ka wuce. Masu bi masu sun ka zo, in sun ka tambaya sai a cewa su wane ne waɗanda, sai a ce a wasu mutanen kirki ne an kai, wanga suna ne kaza, wanga suna ne kaza, wanga suna ne kaza. Ka lalle mutanen kirki. Haka dai jikoki sun ka taso, da sun ka fara tasowa daga nan sai Iblis ya fara cusa musu cewa waɗannan mutane, waɗanga abin da kuka gani fa ya kamata ku rinƙa roƙonsu buƙatunku, ku rinƙa zuwa wurinsu kuna addu'a wurinsu, kuna roƙon abin da an buƙatar. Sai sun ka fara roƙonsu, sai sun ka fara yi musu sujada. Sannu sannu sai sun ka mayar da su allola, sai sun ka rinƙa bauta musu. An gane ko? To ko da annabi Nuhu ya bayyana, mutanen masu mulki, dama su masu mulki suka cin gajiyar bautar wani Allah. Masu mulki suka cin gajiyar bautar wani Allah. Ina fata an gane. Dan yanzu ko wanga constitution ɗin da aka magana, za ka isko duk masu cin gajiya ta masu mulki ne. Ya suka cin gajiya su ne. In kacce jama'a constitution ɗin gaba ba tsarin Allah ba ne, a dawo a bi tsarin Allah na Alƙur'ani da Sunna, to za ka ga masu cin gajiya te su za su fara faɗa da kai. To haka shi kuma annabi Nuhu da ya zo ya ce a babbauta waɗannan gumaka, sai sarakunan wannan zamani suka ga cewa zai zo musu da matsala. Jin daɗin da suka yi da walwalar da suka samu ga arzikin ƙasa ta hanyar bauta waɗannan gumaka za su rasa su. Don haka Allah ta'ala ya ba mu labari can cikin suratul Nuhu ya ce wa qalu la tazarunna alihatakum wa la tazarunna wuddan wala suwa wala yagusa wa ya'uqa wa nasra. Sune sunayen gumakan, kada ku bar su. Don haka sai ainihin wato aka samu rarraba da annabi Nuhu ya zo. Wasu sun ka yadda, ‘yan kaɗan sun ka bi shi, mafi yawan mutane kuma sun ka ƙi Yadda da su bi shi. To shine Allah maɗaukakin sarki ya ce mutane sun kasance da al'umma guda ce, wato ba su da saɓani daga wancan lokaci zuwa lokacin Annabi Hudu, Annabi Nuhu. Fa ba'asallahu nabiyina ilaihim, sai Allah ya ce ko kuma wato na wurin au ba da dufan, ko kuma bayan dufana, ma'ana duk waɗanda a cikin jirgi waɗanda Annabi Nuhu ya tsira da su a lokacin da an ka cika duniya da ruwa, duk waɗanda sun kai imani da Allah ne. Kowannensu ya yarda da Annabi Nuhu a matsayin annabin Allah, kuma ya yarda da cewa ba abin bauta mawa sai Allah. Don haka ko da Allah ya tsayar da jirgin, yabba ƙasa umarni ta shanye ruwan da a bisa gare ta, yabba sama umarni ta daina sako ruwa, to duk wanda a cikin wannan jirgin wanda ya yi imani da Allah ne, da cewa Annabi Nuhu annabin Allah ne. Don haka kenan su ma sun kasance ummatun wahida, al'umma ce guda wadda ba su san shirka ba in ba bauta Allah ba. Sannan aw muttafiqina alal jahalati fil fatara, ya ce ko kuma mutane sun kasance ummatun wahida, wato al'umma guda bisa ga wadda ta rayu bisa ga shirka, ita ma a lokacin fatara. Abinda a lokacin fatara shine daga wucewa Annabi Isa zuwa aiko Annabi sallallahu alaihi wasallama wajen shekara 500 babu wani addini, kowa abin da ya ga dama ya kai. Don haka samun masu addinin Allah na gaskiya shina da wahala. Don haka a cikin Jaziratul Arab ba abin da an ka sani in ba shirka ba. To kaga kenan wannan al'umma tana bisa ga addini guda, an gane ko? Fakatalafu, sai sun ka sassaɓa. Wancan bayanin na farko na cewa wato zuwan Annabi Nuhu ko kuma bayan tseratar da Annabi Nuhu da al'ummar da a ciki ne suna bisa ga al'umma guda, suna bisa ga addini guda, ya yi ma'ana bisa ga abin da ma'ana ayar za ta zuwa da shi. Da Allah ya ce faktalafu, sun ka sassaɓa, fa ba'asallahu nabiyina, sai Allah ya aiko annabawa. Don in ka ɗauki wagga ma'ana ta ƙarshe na cewa zamanin fatara sadda wato wahayi ya yanke daga wucewa Annabi Isa zuwa aikowa Annabi sallallahu alaihi wasallama, to ai kaga bayan wucewa Annabi Isa annabi guda ne an ka aiko, shine Annabi sallallahu alaihi wasallama. Don haka Allah ya ce fa ba'asallahu nabiyina. To kaga an ka ce nabiyina, to in ka ɗauki daga halaka mutanen Nuhu da tseratar da shi da waɗanda sun kai imani zuwa ainihin wato lokacin aiko Annabi Isa, annabi nawa an kai? Wasan iyakarsu kaga suna da yawa. To don haka ya ɗauka wannan ma'ana shine cewa fa ba'asallahu nabiyina ilaihim, sai Allah ya aiko ma mutane annabawa zuwa gare su. Su annabawan nan mubashirina, masu yin bushara ga man amana, waɗanda sun ka ba da gaskiya, su ne musu bushara bil jannati, da samun aljanna, wa munzirina, kuma suna gargaɗi da man kafara, wanda ya kafirce, bin nari, da wuta. Wa anzala ma'ahumul kitab, kuma Allah ya saukan masu manzannin nan da littahi, bi ma'anar kutub, wato Allah ya saukan masu da littattafai wanda za su yi hukunci da su tsakankanin mutanen nan bil haqqi, da gaskiya, liyahkuma bainan nasi, don su yi hukunci bihi, da littafin nan tsakankanin mutane, fi makhtalafu fihi, ga abin da sun ka saba akan shi. Sabanin da za a samu shine wato waɗanga suna bisa ga tauhidin, ba su rabu da shi ba, waɗanga kuma sun saki, sun kama shirka. To kaga can da kamin a fara shirka tauhidi akai, bin Allah akai, shi ɗaya ake kaɗaitawa da bauta. To amma da suka zo suka sassaɓa, sai waɗanga suka ƙirƙiro wani abin bauta wanda ba Allah ba, sun ka ce a zo a bauta mai. Su kuma ma'abota tauhidi sun ka yi tsayensu akan tauhidi, ba su yarda da a haɗa Allah da wani a cikin bauta ba. Abin nan fi maktalafu fi, ga abin da sun kai saɓani gare min addini, daga addini. Wa fa'il ya hakum, abin da ya yi aiki ga kalmar ya hakum, wato da ya ce liya hakuma bainan nasi, huwa Allahu, shine Allah, wato don Allah ya hukunci tsakanin mutane, awun nabiyyi, ko kuma annabin da an ka aiko ma waɗannan mutanen da suke da saɓani don ya masu hukunci tsakaninsu, awul kitab, ko kuma littafin da an ka saukan ma wannan annabi ya zama mai hukunci tsakankanin waɗannan mutane masu saɓani, da waɗanda a bisa shirka da waɗanda a bisa ga tauhidi. Aw fi maltabasa alaihim, Ko kuma ya masu hukunci ga abin da ya rikitar da su na matsalolinsu na rayuwa. Allah ta'ala ya ce wa makhtalafa fihi, ba su yi saɓani ba a cikin ainihin rayuwarsu ga addini, ai addini awul kitabu ko ga littahi, illal ladzina utuhu, sai waɗanda an ka ba littahin, ai alkitabu littahi, akasul amra faja'alu ma unzila liyazilul ikhtilaf, wato sai suka canza al'amari. Ga littahi da Allah ya aiko masu, ko kuma ga manzon da Allah ya aiko masu, maimakon kowa ya aji nashi ra'ayi, a zo abi abin da manzo ya zo da shi da abin da Allah ya aiko manzo da shi na wannan littahi, in an ka dawo an ka tsaya nan wurin sai saɓani ya ƙare. An fahimta ko? To sai sun ka ƙi haka, faja'alu ma unzila, sai suka sanya abin da an ka saukan masu, li yazilul ikhtilaf, don ya gusan masu da saɓani, sababan lil ikhtilaf, sai ma ya zama masu dalili na saɓani, sai zama masu dalili na saɓani. Min ba'di ma ja'atuhumul bayyinatu, bayan hujjoji sun zo masu, ai al hujjoji hujjoji az-zahiratu mabayyana, ala tauhidi, bisa ga tauhidi, wa min muta'alliqatun bi tulifa, ita min ɗin nan da ya ce min ba'di ma ja'atuhumul bayyinatu tana rataye ne da ma'anar ikhtulifa. Walam tumna'u illa min zalika ka qaulika ma qama illa zaidun yawmal juma'a. Wato misali da aka bugawa kamar a ce wato ma qama illa zaidun yawmal juma'a, babu wanda ya tsayu in ba zaidu ba ranar juma'a. Wa ma ba'aduhu, abin da abba ne muqaddamun alal istisna'i, an gabatar da shi bisa ga istisna'i fil ma'anat bagayan, a cikin ma'anar abin da wato fil ma'ana, a cikin ma'ana. Shi kuma abin da abbagayan ma'ana hasadan, wato sun yi saɓani ga bayan hujjoji sun zo masu, bagayan don ɗaya hasada da zalunci, wa hirsan da kwaɗayi, alal duniya ga duniya, mil kafiri daga kafirai. Wato su kafirai abin da na sa sun ka ƙiyarda lokacin da manzo ya zo masu da littahi da tauhidi, ko da ya zo ya isko su sun kafirce ma Allah, suna saɓani da masu tauhidi. To maimakon su dawo, tun daga manzo ya zo ya tabbatar da abin da waɗancan suke a kai na tauhidi, su dawo su bi shi, sai suka ga idan sun ka bi shi za su yi hasara. Girman da suka samu da mukamin da suka samu da dukiyar da suka samu duk suna ganin za su rasa ta. Don haka sai suka fanɗare suka ƙiyarda. Allah subhanahu wata'ala ya ce fahadallahu allazina amanu, sai Allah ya shirye da masu imani, limakhtalafu fihi min alhaq, ga abin da kafirai sun kai saɓani gare na daga gaskiya. Bayanun bayani ne limakhtalafu, ga abin da sun kai saɓani, fihi da shiya, bi iznihi, da izinin Allah, ai bi iradatihi, Allah ya shiryar da masu imani ga abin da daidai da nuhi ne, wa luɗufihi, da tausasawa ta. Wallahu ya hadi man yasha'u, Allah yana shiryar da wanda ya so, hidayatuhu, shirya tai, ila siratin mustaqim, zuwa ga tafarki madaidaici. La yadullu salikahu, duk wanda ya bi hanyar Allah madaidaiciya, la yadullu, baya bacewa. Wa huwa dariqul haqi, ita ce hanyar gaskiya, wato ita ce hanyar tauhidi, hanyar kadaita Allah da tsayawa bisa ga abin da Allah ya tsara na rayuwa. To duk wanda ya bi wannan hanya ba zai bace ba. Wanda kuma ya bi hanya wadda ba ita ba, ko da yana ganin wato tana da haske, ko yana ganin za ta biya mai buƙata, to sai ya tashi gobe kiyama gaban Allah subhanahu wata'ala, sannan ya gano hanyar da ya bi a shi ba ta bullewa. Yan uwa musulmi, don haka mu yi ƙoƙari mu tsaya ga tauhidi. Duk in mun tsaya gare shi, mun tsaya bisa ga abin da Allah ya aiko manzanni da shi na kaɗaita shi da bauta ba tare da shirka ba, to ba za a samu saɓani tsakaninmu ba. Yanzu za ka ga Bayahude yana da awar cewa ya yi imani da Allah, yana da awar cewa ya yi imani da littafin Attaura da Allah ya saukar, yana da awar cewa ya yi imani da za a tashi bayan mutuwa, yana da awar cewa bayan an tashi za a yi hisabi, yana da awar cewa ya yi imani da in an kai hisabi akwai ɗan wuta akwai ɗan aljanna. To haka ma Kirista duk sun yarda da wanga, mu ma duk musulmi mun yarda da waɗanga. To me yasa mun ka bambanta? Ya zama na ga Bayahude can daban, ga Kirista can daban, ga musulmi nan daban, duk mun rarraba. Me ya kawo muna wannan? Ba abin da ya kawo muna wannan in ba matsalar tauhidi ba. Da a ce Bayahude ya tsaya ga tauhidi na gaskiya, Ya tsaya ga imani da cewa Allah shi kaɗai yake, shi ɗaya za a bauta mawa, ba ya da mata, ba ya da ɗa. Ina fata an gane. To da sai ya zama irinmu, saboda su suna da aucewa Uzairu ɗan Allah ne, ita a aƙidarsu. Kiristoci abinda a saɓaninmu da su shine cewa Annabi Isa ɗan Allah ne, ko kuma ma Allah ne, kuma Allah Allah ne. To kaga wannan aƙida ce wadda Annabi Isa bai san da ita ba. Kuma a cikin littafin Kiristoci na da, Old Testament, babu magana Annabi Isa ɗan Allah ne, babu magana Annabi Isa Allah ne. Abinda a ciki shine Annabi Isa bawan Allah ne, kuma ɗan ɗan Maryam ne, kuma annabin Allah ne. Shi ya akwai, kuma mu ma mun yarda da haka. To da za su dawo bisa ga wannan mu haɗu da su, su ma sai su zama mi, sai su zama musulmi. Shikenan sai ya zama saɓani ya ƙare, sai zama ba sauran Kirista, ba sauran Bayahude, duk an koma mi, duk an koma musulmi. Ina fata an lura. To don haka wannan saɓani duk da ake yi, za ku isko cewa saɓani ne wanda yake na son rai. Don haka waɗanda Allah ya shirye su ne kawai za su iya tsayawa bisa ga ainihin tafarkin Allah tare da izinin shi. To haka ma in mun ka zo cikinmu mu musulmi, za ka isko cewa akwai saɓani daban-daban waɗanda su Yahudawan suka ɗauko suka zo suka sanya a cikin addinin Musulunci, kamar yadda sun ka ɗauko shi sun ka sa cikin addinin Kiristanci. To haka ma mu suka ɗauko cikin musulmi suka kawo. In ka koma asalin waɗannan firak na ɓata waɗanda an ka kawo cikin Musulunci, irin su abin nan Mu'tazilawa, irin su Rafidawa, irin su Shi'a, irin su wa, irin shiwa, duk in ka koma asalin zaka isko wasu Yahudawa ne suka sato jiki suka zo suka shiga cikin Musulunci da sunan sun yi imani da Allah da manzon Allah. Ta wannan huska suka haddasa wannan waɗanga aƙidojin, kamar yadda su ne suka sato jiki suka zo suka shiga cikin Kiristanci suka ɓata tsarin Kiristanci, duk suka lalata shi. Don haka duk wani saɓani da zai shiga tsakaninmu, kowa mu wa mu musulmi, duk da za mu zo mu ɗauko shi mu aza shi bisa ga ainihin karantawar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to dai sai saɓanin ya gushe. Haka Allah subhanahu wata'ala ya gaya muna, ya ayyuhal ladhina amanu iza fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul. Duk abin da kun ka samu jayayya, kun ka samu saɓani akan shi, hanyar walwalewa ita ce ku koma zuwa ga Allah da manzon shi. Qur'ani na nan gaban ku, sunnan manzon Allah na nan gaban ku, to mi an na saɓani kuma ga su, sai ku dawo gare su mana, sai ku ɗauko ku auna. Kai ka ce abu kaza fari ne, ni na ce baƙi ne, to kai mi a hujjar ka na cewa fari ne? Sai ya kawo inda Allah ko manzo ne sun ka ce wannan abun fari ne. To kai da kace baki ne, ina hujjar ka? Kawo muna a cikin nassin Qur'ani ko sunnan manzon Allah inda ya ce wannan abu baki ne. To kaga wanda ya rasa kawo hujja sai ya ajina shi ra'ayi, shikenan sai a huta da saɓani. Na'am, Allah subhanahu wata'ala ya ce to shikenan, am hasibtum an tadkhulu.
أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يأتكم مثل الذين خلوا من قبلكم مستهم البأساء والضراء وزلزلوا حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه متى نصر الله ألا إن نصر الله قريب.
Nan Malam Abdullahi ya ce wa nazala, wannan aya ta sauka fi juhudin asabal muslimina, a cikin wani tsanani da ya samu musulmi fil Ahzab, a cikin jama'o'a na kafirai, au fi Uhudin, wato ga yaƙin Ahzab, au fi Uhudin, ko kuma tsananin da ya samu musulmi a cikin yaƙin Uhud, au fil hijira, ko kuma abin da ya same su a lokacin hijira, tsananin da sun ka gamu da shi daga kafirai. Amma akwai wata ruwaya wadda ta yi zama shahara sosai kan wannan dalilin sauka wannan aya, wadda an ka samu daga Habbabu bin al-Arat, Ya ce a lokacin suna Makka, tsanani ya yi yawa, musulmi suna shan wahala, ana gallaza musu ta kowace huska, ba jin daɗi, ko ina ƙasa ta yi musu ƙunci. Ya ce sai suka taho suka isko manzon Allah sallallahu alaihi sallama ya yi matashin kai da bargonai gindin Ka'aba, wato bangon Ka'aba ya mai inuwa, ya jingina, ya gincira, yana hutawa. Sai suka zo suka ce mai, ya Rasulallah, wannan hali da muke ciki na Makka ya yi yawa, tsanani ya yi tsanani, wahala ta yi wahala, ba za ka roƙa mana Allah ya kawo mana taimako ba? Ma'ana, ka roƙa mana Allah ya Rasulallah ya kawo mana nasara, ya kawo mana taimako, mu rinjaye kafuran nan, mu ga bayansu, addinin nan ya ɗaukaka, mu huta da wagga wahala. Bayan sun gama, sai manzon Allah ya tashi zaune. Da ya tashi zaune sai ce masu, wallahi wannan addini da kuka gani zai ɗaukaka, zai yi rinjaye, kuma zai yi nasara. Waɗanda an gabaninku, al'umman da sun ka wuce na wasu annabawa, wanda sun kai imani da annabawa na gabaninku, an yi musu abin da ya yi wanda an kai muku, sun hankuri. Za a zo da mutum don ya yi imani da Allah, a gina rami bakin kunkuru, a sa shi ciki, a tsatsage, a kahe, a zo da zartu, a zo daga tsakiyar kai ne, a yi ta gagira, a yi ta gagira, a yi ta gagira, sai an kai ga magangama ƙawahuwa ne, wanga cagin jiki ya faɗi nan, wanga cagi ya faɗi nan, don ɗaya su ba addinin, amma ba su bar shi ba, sun hankuri. Ko a zo da mutum da mashaci na ƙarhe, a zo ga hannu ne a yi ta kwaran naman jiki ne, ana zubar da naman fatar jiki ne da tsoka ta yi, wanga hannun duk sai ya zan babu komi sai ƙashi, sannan a dawo ga wanga hannu guda, don ɗaya ya ba addinin, bai bari ba. Haka sun ka hankuri. Ku ba a yi maku haka nan ba. Duk tsananin gada kuka ji a Makka, ba a yi maku yadda an kai masu ba, amma sun hankuri. Ce don haka ku yi hankuri, wallahi wannan al'amarin addinin sai ya ɗaukaka, kuma sai ya yi nasara, sai ya kai ga matsayin da mutum zai iya tasowa daga garin Sana'a zuwa garin Hadramaut, ba ya jin shakka komi ga hanya, ba ya tsoron komi saboda aminci. Don haka ainihin ku dai kuna gaugawa, don haka ku daina gaugawa, Allah zai kai addinin ga duk inda ba ku tsammani. Ina fata an gane. Sai Allah ta'ala ya saukar da wannan aya yake cewa, am hasibtum, shi yanzu kuna tsammanin an tadkhulul jannata, za ku shiga aljanna? Hidaban in khadaba bi haza annabiyyu sallallahu alaihi wasallama wal mu'minin. Nan Allah yana magana da manzo sallallahu alaihi wasallama da muminai, ba'da ma zukira ikhtilafil umam, bayan an yi magana akan sabanin al'ummai waɗanda sun ka gabata, alal anbiya, ga annabawa, ba'da maji'il ayati, bayan ayoyi sun zo masu, tashji'an lahum. Allah ya buga wannan misali ne da wannan bayani domin ƙarfafawa zuwa ga muminai, ala sabati, bisa ga su tabbata, ma'a mukhalifatuhum, tare da ainihin wato sassaɓawa su. Wa am, ita am ɗin can da ya ce am hasibtun munqati'a, wa ma'anar hamza fiha al-inkar, wato alhamza ce munqati'a, kuma abin da an ma'anarta shine tambaya ce ta inkari. Ma'ana Allah subhanahu wata'ala yana mamaki ko yana musun ƙoƙarin da kuka yi na gaugawa cewa sai an ci nasara nan take. Walamma ya'tikum masalul lazina khalaw min qablikum, kuna tsammanin za ku mutu ku ku shiga aljanna arha tun abin da ya zo ma waɗanda sun ka gabace ku irin shi bai zo maku ba. Ai misalin misalin shibhi misalin ma atallazina khalaw min qablikum, abin da ya zo ma waɗanda sun ka shuɗe gabanin ku bai zo muku ba, minal mu'minin, daga mu'minai, minal mihani, na daga jarabawoyi, wahiyal amrad, an jarabce su da rashin lahiyoyi, wal alami, da raɗaɗi, wal masa'ibu, da musibu. Don haka Fata sabbaru kama sabaru, ku yi hankuri kamar yadda sun kai hankuri. Shi a daidai ku yi, ba gaugawa ba. Su waɗancan masatuhumul ba'asa, tsanance tsanance sun zo masu, sun shahe su, ai shiddatul faqri, tsananin talauci, wadda ra'ida, rashin lahiyoyi, almardu wal ju, sun yi fama da yunwa da rashin lahiya. Bayanun lima taqaddama, wannan bayani ne ga abin da ya gabata, alal isti'naf, wato bisa ga fara magana. Wa zulzulu, kuma an girgiza su, ai uz'iju bi anwa'il bala, an raurawar da su da kowane irin bala'i, ba irin musibar da ba su gani ba ta jarabtawa. Hatta ya ƙulu, har ainihin wato abin nan ar-rasul, manzonsu, ya ƙula ya ce, ana karantawa bin raf'i a ce hatta ya ƙulu, wanda yake ita ga ƙa'ida hatta bai kamata a ce ya ƙulu ba, sai a ce ya ƙula. To amma nan sai gashi an karanta shi da ruhu'a ga ƙira'a Imamun Nafi ala hikayati halin madi, bisa ga ita ya ƙulu tana ba da labari ne ga halin da ya wuce. Wan nasbi, kuma ana karanta ta da nasaba a ce hatta ya ƙula lil baqi ga sauran makarantan alqur'ani, ala idmari an, bisa ga ɓoyewa an, wato akwai an nan wadda suke ce ma almudmara ba'da hatta, wato shine hatta an ya ƙular rasulu, har manzon waɗannan mutanen na waɗancan al'ummai zai ce wallazina amanu, waɗanda sun kai imani ma'ahu tare da shi, istifda'an lin nasari, saboda ganin taimako yayi jinkiri, an daɗe ba a kawo musu taimako ba, littanahi shidda, wato don tsananin da suke ya ƙare su ta cikin wannan tsanani alaihim gare su, wastidalatil mudda, da kuma sun ga lokacin kawo taimakon yayi tsawo, wahala kawai suke sha da azaba da kuntatawa bai zo ba, har manzon da shi da mabiya ne za su ce mata nasarullah, yaushe taimakon Allah zai zuwa? Allazi wa adanahu, wanda ya muna alƙawali ne. Fa ujibu min qibalillahi, sai an ka ba su amsa da wagga tambaya da shi manzon da jama'a ta yi waɗanda suke cewa mata nasarullah, wai sai yaushe taimakon Allah zai zo? Sai Allah ya ba su amsa, ala, ku saurara, inna nasarullahi qarib, taimakon Allah kusa kusa yake, itiyanuhu zai kewa da shi. Wa fil aya, a cikin wannan aya Malam Abdullahi ya ce dalilun, akwai dalili ala annal wusula ila Allah wal fawz bil karama indahu, bisa ga cewa saduwa da Allah da samun rabo a wurin Allah da samun karama a wuri ne a inda duk ga wurin Allah suke. Ma'ana wato taimako a neme shi ga Allah. Jarabawa in Allah ya kawo maka ga abin da kaka fiɗa ga Allah, ka yi hankuri, illa dai kai dai ka dage da bin Allah da kuma roƙon shi. Akwai lokacin da ya ƙaddaro da wannan matsala za ta yanke ka cimma biyan buƙatarka. Inna ma yakunu ba'ada rafdil hawa, taimakon Allah da gudunmawa ta da nasara ta masu zamuwa ne ga bawan Allah idan bawa ya aje son zuciya ta ya tsaya ya bi abin da Allah ya ce, wallazat, ya yi watsi da abubuwan jin daɗi waɗanda sun ka saba ma Allah, wa makayidatin, ya yi hankuri da kokuwa da ashada'id, tsanance-tsanance, wal riyada, kuma ya hankuri da ainihin wato riyadatun nafs. Abinda riyadatun nafs shine wato tarbiyyantar da zuciya zuwa ga da'a ga Allah subhanahu wata'ala da kuma hankuri da musiba in ta zo. Wannan shi ake ce ma riyada. To sai mutum ya yi haka. Wa annan nasara ya'ati ba'dal ya'asi, kuma taimakon Allah mai zuwa ne bayan ka kama yanke ƙauna daga samun taimako. In dai ka yi hankuri bisa ga wannan, sai ka ga Allah ya kawo maka taimako. Wal istib'ad, da kuma nisantar da abun, kana ganin taimakon kawai ba zai zo ba, a kai dai dage kai tai. Hausawa suna wani karin magana, suna cewa wai ainihin wanda duk ya hankuri to zai iya dafa duci, zai iya dafa duci har ma ya sha romuwa tai. Ina fata an gane. Wato abin da aka nuni kenan, da za ka kwana uku kana tawasar duci a cikin tukunya ko kai sati, da duk ka zo kallo a ka je yana nan yadda yake har sati, ranar zai ka ce kai, abin nan dai bai dahuwa. Da ka ce ka ba da labari a ce ab, to kai ka sa hankurewa ne, ai da ka hankure da huwa zai yi. Ina fata an gane. Yawa, shi yasa aka cewa ash-shaja'atu sabru sa'a. Ita sadaukantaka Da cin nasara da cin biyan buƙata ɗan hankuri ne na ɗan lokaci kaɗan. Sadda kake bi ɗan wani abu, kan wahala, kan wahala, kan wahala, sai ka ce dai ka gaji, to wataƙila saura ɗan abu kaɗan ka cimma nasarar, sai ka fasa, sai ka yi kariyar zuci, shikenan kaga duk wahalar can da ka yi ta zanta banza. Ina fata an gane. To amma duk abin da kaka biɗa ga Allah, to dage kai ta yi. Ina fata an gane. Dage kai ta yi, kada ka ɗauki cewa abin bai samuwa, ka yi hankuri, insha Allahu mai samuwa ne. An gane ko? Na'am. To shikenan, karanta aya ta gaba ko lokaci? Lokaci yayi ko? To shikenan, sai mu tashi yas'alunaka ma za yunfiqun. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Allah ya saka malam da alkhairi. Mu kuma Allah ya amfana da mu da abin da muka saurara. Insha Allah, kamar yadda aka gani, an kwana aya ta 214 a cikin suratul Baqara. Gobe Allah ya sa muna cikin masu rayuwa, za a ci gaba 215 zuwa abin da ya sauka. Insha Allah akwai tambayoyi, malam mun karanta.
Na'am, san wannan ta ce cewa assalamu alaikum wa rahmatullah. Malam, ina tambaya, a cikin matan annabi wacce ce ake malakabi da Ummu Habiba? Shin Safiya ce ko wace ce?
A ba Safiya ba ce. Wannan ce, ina jin Ramla ce binta Abi Sufyan. Ita ce ake ce ma haka nan. Na'am.
Sai mai tambaya ta gaba tana cewa Allah ya gafarta malam, menene sunan mahaifiyar Annabi Musa?
Ban sani ba. Na'am.
Mai tambaya ta gaba kuma ta kusa ga ta ƙarshe tana cewa Allah ya gafarta malam, dan Allah menene hukuncin wanda ya yi azumi har ya sha ruwa, sai ya tafi wurin, wato sai ta tafi wurin tsarki sai ta ga jini, to akwai azuminta ko babu?
A akwai shi, sai ta ɗauka yanzu jinin ya zo, kar ta wahala kanta da komawa baya ta ja ma kanta aiki. Tun da dai bata gane da ranan nan ba, har lokacin da an ka sha ruwa bata gane ba, bata ga alama ta yi ba, kawai ta ɗauka ta kai azuminta.
Mai tambaya ta ƙarshe take cewa ala gafarta malam, menene hukuncin wanda idan ya yi magana da mace sai ya fitar da maniyi? Sannan kuma idan mutum ya balaga, shin akwai wasu ruwa da suke fita daga gare shi bayan maniyi?
To, shi dai wanda duk yaka cewa saboda yana da tsananin sha'awa da ya yi magana da mace har ya kai, wato har ya wuce ma maziyi har maniyi ya kai ko?
Na ita ce ta
To ya yi ƙoƙari ya yawaita azumi, domin azumi manzon Allah ya ce magani ne. Ya ma'asharar shabab man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj fa innahu lahu wija'un fa in lam yastati fa alayhi bisawm. Wato wanda ya ku samari, duk wanda adda halin yin aure ya aure. Na farko dai shi wannan yayi ƙoƙari ya yi aure in bai da mata, in kuma yana da ita to yayi ƙoƙari ya gama da azumi, in kuma ba ya da ita to yayi ƙoƙari ya yawaita azumi, domin azumin nan zai zama mai daddaka ya kare shi daga wannan tsananin sha'awa da aka gare shi. Sannan kuma ya nisanci magana da mace in ba ta zama mai lalura ba. Sannan kuma in yana magana da macen nan ya kawo tsoron Allah ya sa cikin zuciya ta yi, na barin jin daɗin maganarta ko tsayawa ya yi hira da ita ko kuma ya rinka kallonta. Duk waɗannan abubuwa suna daga cikin abin da suka taimaka mashi suka jawo mai wannan matsala. Wataƙila sadda duk yaka magana da ita zuciya ta na nasanta mai wani abu, ko kuma yana jin daɗin magana da ita, to sai ya yi ƙoƙari duk ya ji tsoron Allah ya bar waɗannan. Sannan ainihin wato wanda ya balaga akwai abin da ake ce ma wadi, wanda shi abin da zai fara gani wanda yake yana hitowa bayan hitsari, wasu ruwa ne masu kabri farare, to su suka hitowa musamman idan ya yi yunƙuri sosai bayan hitsari, ko kuma in ya yi hitsarin yanzu yana kewayawa kamar yana ba haya, to yunƙurawa ta wajen ba haya shi ka sa wannan wadiyin na hitowa, shi ba wata sha'awa ka kai da shi ba, wannan yana daga cikin alama. To sannan akwai maholki, sannan akwai Ainihin wato mazi. Waɗannan su ne dai abubuwan da zai iya gani.
Sallu ala nabiyil karim. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد وارحم محمد وبارك على محمد كما صليت ورحمت وباركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد. Allah ka karɓa mana wannan ibada ta azumi. Allah ka saka mana alkhairi. Allah ka sanya albarka a cikin rayuwar shi da rayuwar mu gabaki ɗaya. Allah ka raya gidajen mu. Allah ka shirya da zuri'an mu. Allah muna roƙonka ka ba mu aminci a cikin gidajen mu. Allah ka amintar da mu a cikin anguwannin mu. Allah ka amintar da mu a cikin garin mu. Allah ka amintar da mu a cikin wannan jiha tamu. Allah ka amintar da mu a cikin wannan ƙasa. Duk abin da muka yi haufi na tsoro, tashin hankali da sauransu, Allah ka yaye mana. Allah ka yaye mana. Allah ka gafarta mana zunubanmu. Allah ka azuta mu kai maka biyayya da da'a gare ka. Allah kuma ka karɓi ibadar tamu. Allah ka azuta mu ikhlasi a cikin al'amuranmu. Ka azuta mu yi donka da bari donka. Allah ka ba mu, ka azuta mu biyan tsaya akan gaskiya, ka azuta mu nisanta abin da ke ba gaskiya ba. Allah muna roƙonka uwayenmu, Allah ka gafarta musu. Allah ka ji kan uwayenmu. Allah ka ji kan uwayenmu. Allah ka gafarta musu. Allah ka haɗa mu aljanna da su. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.